Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta nabin tsira nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da wata fatawa da Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan yayi, wacce ta sabawa abin da mutane suka saba ji daga bakin wasu malamai da abin da wasu daga cikin gama garin mutane suke tafiya a kai na cewa halayen mutane daidai da halayen mutane daidai da halayen shugabanninsu. Abin da ake cewa kamata kunu yuwalla alaikum, irin yanda halayen ku suke irin yanda halayen shugabanninku za su zama. Magana ce shahararriya da aka saba jin ta bakin wasu malamai da wasu daga cikin mutane cewa idan al'umma ta taɓarɓare za a yi ta jarraba ta da kangararrun shugabanni, amma idan ta gyaru ta zama al'umma ta ƙwarai za a yi ta jarraba, za a ainihin hore mata shugabanni gyararru mutanen kirki. Wannan shine abin da muka saba ji. Tawa daga bisani malam ya yi fatawa cewa wannan magana maganar banza ce, ba haka al'amarin yake ba. Asali ma akasin haka ne, wato gwargwadon halayen shugabanni gwargwadon halayen talakawa. Mana idan shugabanni sun zama na kirki to fa talakawa za su zama na kirki, idan shugabanni sun zama na banza talakawa za su zama na banza. A cewar malam shi yasa ma Allah zai kama shugabanni da laifin talakawa ranar gobe alkiyama, amma Allah ba zai kama talakawa da laifin shugabanni ba. Magana ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu saurare ta mu fahimce ta. Ko malam ya kawo hujjoji daga Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda zaka tabbatar da cewa bai yi magana da roman ka ba. Ta ma gabanin mu sanya muku jawaban malam akwai faɗakarwa kamar haka. Azumi na ƙara karatuwa, duka kwanaki 8 ko 7 suka rage mu shiga cikin azumin watan Ramadana. Kamar da muka saba a shekarar ta gabata mun gabatar da gidauniya ta musamman, wacce gidauniya ce ta Alfurqan Wal Huda TV da channel ɗinmu Alfurqan Ta'lim TV. Ba ta da alaka da wata ƙungiya. Gidauniya ce da muke domin ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Kuma kamar yadda kuka sani tun a wancan lokacin mun sanar da ku cewa wannan gidauniya tamu ba ta da alaka da wata ƙungiya. Gidauniya ce mai zaman kanta tsakaninmu da ainihin ɗaukacin mabiyanmu waɗanda ke bibiyar channel ɗinmu suke amfanuwa da mu. Duba da kasancewar azumin bana ya zo a cikin wani mawuyacin hali. Talakawa na ƙoƙarin shiga azumin Ramadana a wani yanayi na matsi. Ana cikin wani hali da wanda yake da kuɗi a akawun ɗinsa a wannan yanayin da muke ciki shi ma na fama wajen neman cash, yaya kuma wanda kwata-kwata ba shi da su a akawun ɗin balle ya tafi neman babu cash ɗin babu cashless ɗin. Wannan zai shiga azumi a mawuyacin hali. Hakan ce ta sa za mu ɗan faɗaɗa gidauniyar a wannan karan, duk da yake wancan lokacin ma mun sa masu ƙaramin ƙarfi amma marayu muka fi ainihin kulawa da su. Da wannan karan za mu ainihin haɗa da tsakanin marayu da wasu gajiyayyu waɗanda suke cikin wani hali kamar marasa lafiya da waɗanda talauci ya jefa su a wani yanayi, yanayin da ba za su iya fita su nema ba a irin wannan yanayi ɗin. To saboda haka muna kwaɗaitar da ɗaukacin mabiya da duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon a yi ƙoƙari a nemi lada a nemi aljanna ta hanyar ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi a ƙarƙashin wannan gidauniya tamu. Alhamdulillah mun yi rawar gani, wannan gidauniya tamu ta yi abin a zo a gani wancan shekara. Allah kaɗai ya san ɗaruruwan mutanen da suka amfana da tallafin wannan gidauniya. An ba su abinci, an ba su kuɗi, akwai waɗanda ta kai ga hamma bayan gidauniyar a ciyar da su a watan Ramadana da ƙaramar sallah sun amfana, da babbar sallah sun amfana, wanda hakan ya sa kuke ta shan addu'o'i daga ainihin wato ko al'ummomi daban-daban. Taimako na ƙarshe da muka nema a cikin wannan channel namu shine taimakon bayarwa Allah nan da yan ta'adda yan garkuwa suka harbe mai gidanta suka barta a yanayin da ba uwa ba uba, ita marainiya ga kuma yara marayu an ban mata, inda muka nema mata tallafi. A wancan lokaci an samu mata tallafin kuɗin da sun haura kimanin naira 400,000. Gidauniya ita kaɗai ta samu kuɗin da sun kai kimanin 200,000. A halin yanzu taimakon da aka haɗa mata sun koma hannunta, sannan taimakon da ke cikin gidauniya an tallafa wa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Saboda haka muna kwaɗaitar da waɗanda ke biye da mu a wannan channel su ci gaba da tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi a ƙarƙashin wannan gidauniya tamu ta Alfurqan Huda TV. Sai dai akwai faɗakarwa kamar haka: duk mutumin da zai ba da tallafi kada ya kuskure ba da tallafi da sunan Alfurqan ga wani wanda ba wannan channel namu guda biyu ba. Alfurqan Huda TV za ku iya ganin bidiyon mu, Alfurqan Ta'alim TV za ku iya ganin bidiyon mu. Duk wani channel da kaji an kira shi da sunan Alfurqan, baka ji an ce Alfurqan Huda TV ba, baka ji an ce Alfurqan Ta'alim TV ba, ko da ku kaji an faɗa in baka ga bidiyo na ko kaji muryata ba, to ba namu ba ne, ba mu da alaka da shi. Kada wani ya kuskura a yaudare shi, domin san cewa wasu sukan yi amfani da damfara su fake da wani shahararre su je suna yin abubuwa. Da haka ni din gani nan, ni ne nake magana, muryata kuma ga ta nan ita ce sananniya. Channel ɗina gashi nan, duk sanda kaga account number an saka maka ba wacce za mu baka a cikin channel ɗinmu ba, kuma kaga gurin da ake gabatar da bayanin ba ni ne nake magana ba, ba muryata bace, to kwata-kwata ba mu da alaka da shi.
Sai dai in ka niyya ka ba da can fi sabilillah, amma ka ba da da sunan mu ba mu ba ne. Dole sharaɗin channel ɗinmu shine za ka ga ni ne nake magana. Na biyu, za ka ga ainihin wato ko za ka ji muryata. Na uku, za ka ainihin wato ga account number ta wacce zan sanya maka a yanzu a cikin wannan bidiyo. Ga hoton ta nan kamar da kake gani. A waccan shekarar mun ba ku waɗannan asusun guda biyu. Na ɗaya akwai First Bank. First Bank, suna account ɗin Abubakar Zubairu. Lambobin account ɗin su ne 20 19 25 44 12. Zan faɗa da Hausa: 20 19 25 44 12. Wannan shine asusunmu na First Bank. Sai asusunmu na biyu na Jaiz Bank, shi ma ana iya saka tallafi a ciki, musamman ga waɗanda suke a cikin gida. Waɗanda suke a ƙasar waje, Jaiz Bank yana wahalar da su sosai da sosai. Ga lambobin account ɗin kamar haka: Jaiz Bank, Abubakar Zubairu, 000 43 23 691. Zan faɗi da Hausa: 0 0 0 43 23 691. Waɗannan su ne asusunmu waɗanda za ku iya je saka tallafin ku kai tsaye.
Yana daga cikin mafiya alkhairin abin da mutum zai tsayo akan kafansa a rayuwa shine taimakawa maraya. Mu yi ƙoƙari mu shiga hidimar marayu. Wadda ya samu matsayi na ɗaukan ɗawai.
Ga waɗanda ke son tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi a watan Ramadana, suna iya saka tallafin su a cikin wannan asusun. Kuma kamar yadda kuka sani, muna iya bakin ƙoƙarin wajen sauke wannan amana wacce kuka ɗora mana, wacce Allah zai tambaye mu akan ta ranar gobe alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taya mu riƙo, ya kuma kuɓutar da mu kunya ranar gobe alkiyama, ya ba mu ikon sauke wannan amana wacce kuke ɗora mana, ya sa mu da ku mu tarayya a cikin ladan. Yanzu kuma bari mu gabatar muku da jawabin Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan game da waccan fatawa da malam yayi game da batun wato ainihin abin da ake faɗi cewa kamata kunu yuwalla alaikum.
Wanda shi ya nuna cewar duk wani shugaba laifin talakawa yana iya hawa kansa. Wanda shi ke nuna kuskuren wanda ke cewa wai kamata kunu yuwalla alaikum, wannan magana banza ce. Wai yanda halin mutane yake ake zaba musu shugaba, wannan ba gaskiya ba ne. Allah yana zaɓen shugaba ta inda shi Allah ya so. Allah yana iya zaɓen mutumin kirki ya zama shugaba, Allah don ya zama sakayya ga jama'a su samu hutawa. Allah yana iya zaɓen mutumin banza ya zama shugaba don ya zama jarabawa ga al'umma. Saboda haka ba wai maganar halin mutane ke sa a dace da shugabanci ba, wannan ba shari'a ba ce. Kuma duk wanda ke kawo irin wannan hadisi ma hadisin ƙarya ne. Abin da ya tabbata shine abin da manzon Allah yake faɗa, wato shi shugaba shi ke zama jagoran al'umma. Saboda haka al'umma tana zama ta ƙwarai idan shugabanta na ƙwarai ne. Al'umma tana lalacewa idan shugabanni sun lalace. Wannan shine abin da addinin musulunci ya karantar da mu, kuma wannan wasiƙa abin da take karantar da mu kenan. Idan shugabanni sun gyaru, ƙasa sai ta yi kyau. Idan shugabanni sun lalace, ƙasa sai ta lalace. Kuma duk inda ka samu ƙasa ta lalace, kar ma ka yi tambaya, shugabanni sun ɓaci. Domin da zaran shugabanni sun gyara tafiya, shi talaka dama ɗan biyayya ne, domin ya san idan ya ƙi biyayya maza a ɗauko dorina. To kaga kenan ba ta kansa ake ba. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal na 10 shafin 720, Ibn Taymiyya yana daga cikin waɗanda ke sharhin wannan hadisin, ya ce fa akhbara anna a'immata dalal la yahmiluna min khataya al-atba'i shay'an, wa akhbara annahum yahmiluna asqalahum wa asqalan ma'a asqalihim. Shugabanni su suke tashi a lahira su ɗauki zunubin su, kuma su ɗauki wani zunubi a tare da wannan zunubin. Saboda haka yasa a wannan wasiƙa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce fa in tawallaita fa inna alayka ithmal arisiyina. In ka juya baya, ka sani ya kai shugaba, laifin talakawan nan yana kanka. Sai ce fa akhbara anna Hiraqla lamma kana imamahum almatbu' fi dinihim, da yake shi Hiraqal shine jagora, anna alaihi ithmal arisiyin wa humul atba'. Sai Annabi ya ce laifin mabiya yana kansa, laifin mabiya yana kansa. Wa in kana qad qila inna asla hadhihi al-kalima min al-fallahin.
Wa ma'lum annahu idza tawalla an ittiba'ir rasul kana alaihi mithlu asamihim min ghairi an yuqasa min asamihim shay'an. Idan shugaba ya bi sunnar Manzon Allah ya samu lada, idan shugaba ya juya ma gaskiya baya, to bayan laifinsa Allah zai ɗora masa laifin talakawansa, domin a dalilinsa ya sa talakawa ba su gyaru ba. Allah maɗaukaki yana faɗa a suratul Nahl aya ta 22, ya ce ilahukum ilahun wahidun fallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira wa hum mustakbirun la jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu la yuhibbul mustakbirin wa idha qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. To sai Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Kaga ya nuna cewa shugabanni bayan sun tashi da zunubinsu a kawunansu, sannan kuma za su tashi da zunubin talakawa da suka batar a kawunansu. Allah ka tsare mu. Don haka babu shakka shugabanni suke gyara al'umma. Gyaruwar al'umma ya ta'allaka da shugabanni ne, ba wai gyaruwar talakawa ne farko ba. Babu, don kamar da Alkur'ani ya nuna mana, kamar yadda wasiƙar manzon Allah ta nuna mana. To sannan akwai wani hadisin da yake Sahihu Muslim, yana babu man sanna sunnatan hasana aw sayyi'a, hadisi na 2677, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mislu ujuri man ittaba'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'an. Idan mutum yayi kira zuwa ga shari'a yana samun ladar duk wanda ya bi shi. Kaga kiran mutane kai kana samun ladanka, sannan zaka samu ladar kuma waɗanda suka amsa maka. Wa man da'a ila dalalatin kana alaihi min al-ism mislu asami man tabi'ahu. Wanda ya kira mutane zuwa ga bata yana samun zunubi, sannan kuma ana ninninka masa zunubin waɗanda suka bi shi. La yanqusu dhalika min asamihim shay'an. Ba za a rage laifin talakawan ba, za a baka zunubinka, sannan kuma a ƙirga talakawan da mutum ya zama sababin batansu su nawa ne, a ƙirga zunubinsu a ƙara jibgawa mutum. Don haka in ka dubi Alƙur'ani tsarin kenan.
To da farko muna jinjina ga malam bisa bajintar da ya ta ilimi. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana masu albarka. Maganar ilimi sai ahalin ilimi, kuma maganar sani sai masana. Kamar da kuka ji daga bakin malam cewa al'amarin bayan da mutane suke faɗi yake mutlaqan ba. Duk da yake mutane da yawa ma sukan zaci ko maganar annabi ce, amma a hakika magana ce ta masu hikima cewa kamata kunu walla alaikum. Yanda kuke haka wato ku za ku zama, shugabanninku za su zama. Malaman da suke faɗin wannan bisa hikima suna nufin daga cikin ɗaiɗaikun talakawa ne ake ɗauko shugabanni. Shi yasa idan talakawa suka gurɓace galibi sai ga shugabanninsu ma irin su ne a wani lokacin, saboda ai daga cikin su aka zaɓo su. Amma ba hakan yana nufin da'ima haka ce za ta kasance ba. Kamar yadda muka ji malam ya bayyana, Allah yana zaɓar shugaba da yanda ya so. In ya so ya jarabe ku da shugaba gyararre, in ya so ya jarabe ku da shugaba wanda ba gyararre ba. Abu ne sananne Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya mulki mutane a lokacin da akwai tabi'ai irin su Sa'id bin Jubair wanda shine ajalinsa, irin su hatta cikin sahabbai an ce Anas bin Malik ya riske zamanin Hajjaj. Kamar yadda an samu wasu dauloli da shugabanninsu na kirki ne amma kuma mutanensu kan gararru ne. To kaga kenan samun shugaba na gari wani abu ne daga Allah, samun gurbataccen shugaba wani abu ne daga Allah. Shi yasa zaka ga cewa shari'ar musulunci ta fi ƙarfi a wani lokacin ban da wani. Idan aka samu shugabanni na Allah waɗanda Allah ne a gaban su, addini ne a gaban su, za su tsaye da daular musulunci. Idan aka samu akasin haka, haka mai wahala ne. Kamar yadda malam ya kawo waɗannan hujjoji, za a iya kama shugabanni da laifin ainihin talakawansu idan ba su tsaye da hukuncin Allah a cikin su sun tsaye da gaskiya ba, amma ba za a kama talakawa da mai laifin da shugabanni suka aikata saboda gyara al'umma a hannun shugaba yake. To kaga kenan gyaruwar al'umma ta fuska biyu ne. Na ɗaya, shari'a da shugabanni za su tsaida da adalci a tsakanin talakawa. Wannan zai taimaka shugaban talakawa su zama nagari. Idan shugabanni za su kashe wanda ya kashe rai, barawo in ya sata yanke masa hannu, wanda ya zalunci wani ayi adalci ayi hukunci bisa gaskiya.
Dokokin da Allah ya gindaya za su yi ƙoƙari su kiyaye. Dole al'umma za ta ke bin doka. Shi za mu samu duk ƙasar da tafi sharɗa tafi doka an fi zaman lafiya sama da ƙasar da take sakaka. Za mu ga cewa ƙasashen Turai suna da dokokinsu wanda ba a taka musu su. Shi sa ba zai yiwu ka je ƙasa ka ga ana irin waɗannan laifukan barkatai ba. Ƙasar da ta sakaci da dokokinta kuma za ga ana iya taka waɗannan dokokin, musamman idan cin hanci da rashawa shigo ciki. Je ka Nijar ka ga yadda ake bin doka gwargwadon iko. Ka je wasu ƙasashe irin su Wa'i ka ga yadda ake tozarta doka ake wulaƙanta ta saboda me? Sakaci da doka da kuma cin hanci da rashawa. To kaga kenan magana malam ta tabbata, galibi gyaruwar talakawa yana da alaƙa ne da me? Gyaruwar shugabanni. Idan shugabanni suka zama na Allah, al'umma galibi sun fi zama na Allah. Ka duba mulkin Umar ibn Abdul Aziz, lokacin da gaskiya da adalci suka game al'umma, sai zama da al'umma ita ma ta zama ta gari gyararriya. Da haka magana malam Abadu ba ce. A da ne ma ina da fahimtar cewa kamata ku walla alaikum, amma yanzu malam ya wanke mana hanya, na fahimci akasin abin da ake faɗi galibi. Allahumma illa wataƙila wasu bayanai su zo daga wasu malamai waɗanda suke ƙarfafar waccan magana, in har sun bayyana za mu kawo muku. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.